Lallika ko in ce ga sele ga sele, ko ba haka ba? Zan so ka faɗa wa mutane me sunanka.
Sunana Muhammad Abdulrashid Tiyaye. Le capacity Lere Local Government ga baki daya dun ban cire ma ba, kan faɗin Lere Local Government ba celebrity kamar.
To misali, ya aka yi ka tabbatar cewa duk karamar hukumar Lere ba celebrity kamar ka?
Inda na tabbatar?
Eh.
Ai ba sai na faɗa ma mutane ba, in short form ban cire ma ba. Yanzu haka tauraron da yake tashe na worldwide na Hausa Kannywood gaba ɗaya kowa ya san aminiya na ne. Ita ne Fatima Usaini Abbas. Kuma ban cire ma ba, in dai spender ne na rayuwa na. Ina ganin to sai dai in kuma a koma dangin Tiyaye, amma ba za a samu spender wanda ta iya spending da ni kamar wannan yarinyan ba. Shi yasa na tabbatar da capacity na a Lere Local Government gabaki ɗaya babu kamana.
To da yawan mutane suna ganin ka da wato ainihin me sunanta, Maryam Labari Na, wanda duniya ta santa a matsayin celebrity, kuma so da yawa ana ɗan ganin hotunan ka kai da ita, especially kamar ka riƙe mata jaka ko kuma kuna yawo a mota. Shin me tsakanin ku?
To alhamdulillah, Allah mun gode ma. Wannan wata dama ne da zaka ga always jakan Maryam a hannuna. Ka san ita rayuwar duniya sai mutum ya yarda da kai ne zai ɗauka irin kamar wani abu da ya danganta na rayuwar shi ya ɗauka ya baka. To mostly daman na fara rayuwa da Maryam, mun haɗu ne a cikin Poly Zaria na Nuba Malli, yarda ma kai almost mun haɗu 2019. Ta zo tun bata fara fim ba, har Allah ya sa lokacin ta fara wani season Sirrin Kyau. A nan ne Allah ya haɗa mu ni da Maryam har a tafi hutun corona. Maryam ta fara shirin Labari Na, ta zo kuma ta yi na Ladidi da gasu nan fina-finai da yawa. A nan ne Allah ya haɗa jininmu, ta ɗauke ni mu je gurin content ɗinta, gurin daraktan ta Alfazazi Muhammad ɗin shine shugabanta. Saboda haka Maryam za a ga jakanta, wayanta, ATM ɗinta, komai da komai na rayuwarta za a gan shi a hannuna ne. Shi yasa na yadda ni capacity na ya kai. Amma in dai akwai yaron da yake ganin shi worldwide ne a Lere Local Government sama da ni, ya fito ya karyata ni. In dai ya kai, ya yi dropping ɗin wani screenshot na wata rayuwar mace da ta taɓa bashi kyautar naira abin da ya kai 50,000 kurkasa kuɗin. Amma ni ina da screenshot ɗin. In yanzu ya ga dama za a baka screenshot ɗin da ya kai kimanin naira 100,000, 50,000, 70,000, gashi nan dai a lot of things din ba za mu iya gaya ba. Duk wayannan difference ina shaida ne a kai. Amma in dai yaro ya ga ya isa, ya yi dropping ya karyata abin, ni zan saka screenshot ɗin komai da labarin nan.
To amma misali kai baka taɓa yin sha'awan shiga harkan fim bane da ya kasance ko sun ɗaya ba mu taɓa ganin ka a ciki ba?
To fim, kai ma mai gida na ina ganin ka kana dan wani fim haka, amma garanti ina da wani fim da zan dan fara shiryawa nan da kwana kaɗan haka da zan fara ni ma kaina, da zan je ta gefen ta din ta sani ta taba mun requesting akan sha'anin da ya danganci fim din, but amma a lokacin I'm not interested. But yanzu tunda na ga Allah ya kawo ci gaba, mu ma ta yankin mu muna ganin shirin ku da kuke dan gudanarwa, za mu zo a dinga dan rabuka mu ko sun ɗaya ne dai, muna daurewa muna fitowa, muna da interest akan abin.
To wani shawara zaka ba Ba wai wani shawara zaka ba wato ainihin matasan karamar hukumar Lere, saboda da yawan mutane wasu sukan kalli harkan da kake a matsayin cin kai ne da sauransu.
Ta gurin?
Wani irin shawara zaka ba su?
Ita dama a rayuwar trending, in mutane su duba, mu ba ma neman trending din, amma mun san mun riga mun tafi trending din, mun riga mun samu tintini tun na yaro. Kowa ya sani, at least kamar ni za a ce white blood cell ne duk, ni mai farin jini ne. Ni ina da mutane a lot dun ban cire ma ba, in dai yara ne ban cire ma ba, ba wanda ya kai ni boys, tsantsan madaran boys a yankin nan. In mutum ya ɗauke shi a cin kai, eh, mun sani mu akwai ta da muke benefiting, shi yasa ba ma damuwa da abin da mutane suke gaya.
To wannan gaskiya ne, Allah ya saka da alheri.